من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 13 ga watan Rajab, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 13 ga watan 1, shekara ta 2025 miladiya. Muna Suratul Ankabut. Za mu tashi da ikon Allah Tabaraka wa Ta'ala aya ta 22. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Allah ramma ya ba da dunillahi min waliyin wala nasir. Ba ku da wani waliyi majibincin al'amarinku, wala nasirin ko mai taimaka muku, min dunillahi wanda ba Allah ba. Idan wani yana jin ya gagari wani ɗan adam ko ya fi ƙarfin wasu a nan duniya, to bai isa fi ƙarfin Allah ba. Sannan kuma duk wanda ya zalunci wani, an san ɗan adam ba a sama yake ba. Kamar ka ce, ai duk cikinku a nan ba wanda ya fi ƙarfina, wani ya faɗi haka. Duk cikinku yana nufin kusuwa mutane. To kuma sai ya ce da wanda suke cikin sama ma. To akwai mutane ne a sama? Babu mutane a sama. Imamul Farra ya ce a'a, abin da Allah yake nufi, kun ga saƙon ya fito ko? Kamar yadda Hassan bin Sabit yake cewa, faman yahju Rasulallahi minkum wa yamdahuhu wa yansuruhu sawa'u. Faman yahju Rasulallahi minkum, da wanda yake zagin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yake masa hija'i, yake masa bakar magana. Jama'a, kun san a lokacin Annabi akwai wanda suka zage shi ko? Akwai waɗanda suka yi ta masa habaici, suka yi ta gaya masa baƙaƙen maganganu. A matsayinsa na Annabi. Ka san wannan wani saƙo yake nuna mana? Duk inda mutum ya kai da girma da matsayi da isa, wallahi wani sai ya zage shi. Haka yake da mabiya, yake da masoya irin manzo Allah ai babu shi, amma sai da wani ya zage shi. Akwai kuma masu yabansa, kuma bai hana dan an yabe shi kuma wani ya zage shi ba. To a nan me yake nufi? Wa man faman yahju Rasulullahi minkum wa yamdahuhu, ko ya yabe shi, wa yansuruhu, ko ya taimake shi, sawa'u duk ɗaya ne. Abin da ke nufi, man yamdahuhu wa man yansuruhu, wanda yake yaban Annabi da wanda yake taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ai la yu'jizuhu ahlul ardi fil ardi wala Ahlus samai fis sama. Shi nan yayi idmarin minni duka gabaki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da mai taimakonsa da mai zaginsa, matsayinsa ne baya ba wani wanda ya sai ƙarawa annabin matsayi bayan matsayin da Allah ya bashi, kuma ba wanda ya sai ya rage shi don wani ya zage shi.
Abinda ake nufi in baka gane ba, dan ka zo ka yi wa manzon Allah bege ko yabo, kana kar ka yi tsammanin cewa wannan bege da yabo da kai mai ka ƙara masa wani matsayi ne da Allah bai bashi ba, ka ƙare shi. Ko ka yi ko baka yi ba, dama yana nan haka Allah ya yi shi. Haka kuma wanda ya zagi annabi, ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi ya bata shi, to kada ya tsammanin zagin annabi da cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bata shi, wai wannan zai tauye daraja da matsayi da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kada wani ya ɗauka haka ne. A'a. Faman yahju rasulallahi minkum wa yamdahuhu wa yansuruhu sawa'u sallallahu alaihi wasallama. Da ka ya ku, idan ku ƙasa kuke ba ku fi ƙarfin Allah ba, idan a sama kuke ba ku fi ƙarfin Allah ba. Wa lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ma lakum min dunillahi min waliyyin yamna'ukum minni. Ba ku da wani waliyi da ya isa ya kare ku daga Allah, babu shi. Ko wani yawancin goro a baki, ko wani abu da yake ganin ya isa, ko yawan zikirinsa, ko yawan salatinsa, ko mun kusancinsa da Allah, ya isa ya je gaban Allah ya hana Allah ya yi azaba wanda ya cancanci azaba? Kun ga idan ba ku fahimci aƙida ba, wallahi da sauranku. Aƙidan nan fa shine ruhin tafiya. Kaga ko? To wallahi malam, ko shi ranar kiyama sallallahu alaihi wasallama sai ya je yayi wa Allah kirari. Kirari! Ya yabi Allah da irin yaban da bai taɓa yi wa Allah ba. Ya faɗe shi da sifofin da ba a taɓa gaya masa ba. Sannan ya miƙa buƙatarsa shi, ya Ubangiji, ko za a yi wa mutane hisabi, kowa ya san matsayinsa?
جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار، إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Kafin nan alarama Allah ya ce wallazina kafaru bi ayati llahi wa liqa'ihi, waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah da gamuwa da Allah. Kafaru bi ayati llah, suka kafirce wa ayoyin Allah, suka kafirce wa gamuwa da Allah. Kafaru bil Qur'an wa kafaru bil ba'si, ulaika ya'isu min rahmati. Waɗannan to sun ɗauki tsammani daga rahamar Ubangiji. Menene rahamar ana? Aljanna. Kenan fassarar ula'ika ya'isu min rahmati, ai ula'ika ya'isu min jannati, sun ɗauki tsammani daga aljannata. Wa ula'ika lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. In baka gane ba, kafiri da ya kafirce wa ayoyin Allah, kafiri da ya ƙaryata tashin alƙiyama, wannan fa to babu shi ba aljanna, ba shi ba me ba aljanna kwata-kwata. Me yasa? Ita aljanna ba a shiganta sai an yi imani da Allah. Ita aljanna ba a shiganta sai an yadda akwai kiyama, akwai hisabi. To shi bai yadda ba, bai yadda tashin alkiyama ba, bai yadda da aljanna ba. A yanzu fa kar ka ɗauka waɗancan kafiran kaɗai ake nufi. A yanzu a cikin mu mutane da muke rayuwa a ƙasar nan, akwai wanda ba su yadda ma akwai Allah ba kwata-kwata. Kawai duk wani bayani da ake wai akan wai Allah ko nawa, dariya suke yi. In ka ce akwai aljanna sai su ta dariya, suna ganin ɓata lokaci ne, wasa ne, ba komai.
Kawai ka miƙe duniyarka, ka ci, ka shagala, ka yi da abin, in an mutu kawai an mutu. Akwai su. Allah ya ce duk wanda ya tafi da wannan tunani, ya rayu akan wannan aƙida, ula'ika ya isu min rahmati, waɗannan sun ɗauke tsammani, babu su ba rahmata. Malam ya ce fa hadhihi al-ayatu fi tadhkiri ahli Makkah wa tahdhirihim. Waɗannan ayoyi suna wa'azar da mutanen Makka ne da tsoratar da su. Wa hiya mu'taridatun fi qissati Ibrahim. Amma in kun lura, an shigo da su ne, an yi itiradin su ne, jefo su aka yi. Muna cikin faƙinsa Annabi Ibrahim ne, mantawa kuka yi. Kawai sai aka jefo waɗannan ayoyi. Sai Allah ce fa ma kana jawaba qaumihi. To waye qaumihi? Amsar mutanensa bata kasance ba sai shiwa Annabi Ibrahim. Kenan ana samun al'ayatul mu'tarida, ana cikin bayanin kissar wani annabi cikin annabawa, sai Allah ya ɗauko wani labari na wani abu, hankalinku duk sai ya tafi can, sai kuma a sake dawo da ku. Sai Allah ya ce bayan ya yi musu wa'azi, shi Annabi Ibrahim, mutanensa ba su ba shi amsa ba, illa an ƙalu, face sai suka ce uqtuluhu, ku kashe shi. Shiwa ad-damir yarji ila Ibrahim, ku kashe Ibrahim. Kuna jin wannan karatu? Aw harriquhu, ko kuma ku sa wuta ku ƙone shi. Fa anjahu Allahu minan nar, sai Allah ya kuɓutar da shi daga wuta. Allah ya sanya ta zama wa ja'alaha baradan wa salama. Qulna ya naru kuni baradan wa salaman ala Ibrahim. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Lalle a cikin wancan zance, wannan bayani ko wannan ainihin wato gargaɗi da Ubangiji yake yi, kamar yadda ake sa tattasai da tumatir a injin markaɗe, akwai injin da yake juyawa, duk abin da ka sa masa sai ya markaɗe shi. Ko mota ce ka jefa, in dai ta shiga wannan gurin, kuna gani a wayoyin ku ai, sai ta niƙe shi. In ka duba ƙasa sai zama gari. To ɗan adam da ransa kawai za a sake shi a tura shi cikin wannan gurin kawai, sai dai ka ga ruwa da jini da ƙashi da ya zama abin nan. Dan saboda Allah, saboda sun yi da'awa akan hanyar Allah, wallahi ba su da laifi bayan wannan. Akwai wani azzalimin shugaban da tukwane ya samu, ɗirka-ɗirkan tukwane, ya zuba musu mai, ya bunka musu wuta, suka tafarfasa. Da ranka za a zo a ɗauke ka a jefa ka cikin tukunyan nan ta mai, sai ka soye ka rugurguje, sai ƙashinka ya yi fari gaba ɗaya, sai a zaro ƙashin a jefar da shi. Akwai azabar da aka yi wasu bayan Allah masu wa'azi. Duk a duniyar nan aka yi wannan. Sai a zo a kama ka, sai a samu drum, sai a yanka shi gida biyu, sai a tsaye da kai, sai a ɗebo kankare da rodi, sai a zuba a cikin ƙafafuwanka iya gwiwa, sai a zuba siminti a filas ce, sai a ta bashi ruwa, a bashi sati 2 sai ya bushe, kana tsaye. Haka za a jera ku barkatai, kawai sai a zo a ɗebe ku. In an ɗebe ku, sai a je a zuba ku a jirgin ruwa, sai an je tsakiyar teku da ranku, sai a ɗaga ka da kai da drum ɗinka kawai, sai a sake ka. Wallahi wato wasu abubuwan ba sa faɗuwa in ana bayani akan azabar da aka yi wa bayin Allah masu da'awa da suka bi hanyar annabawa, baya lissafuwa. Wannan hanyar, jama'a, hanya ce mai wahala.
Hanya ce mai ban tsoro, hanya ce ta jajirtattu. Ba ka da garantin za ka tashi daga gidanka wallahi, musamman idan Ubangiji ya zarrabe ka da azzaluman shugabanni. To shi yasa ku ci gaba da yawan malaman ku addu'a. Duk wanda kaga ya riƙe gaskiya yana faɗanta, abinda kawai za ka yi mai na tukuici, ka yi masa addu'a Allah ba shi lafiya da nisan kwana, ya ba shi kuma kariya. Ma wallahi wasu malam suna ganin ta bara ta faɗu ba, gaskiyar bara ta faɗu ba. Daman yadda ake shi ne, ko dai ka bi mu, kun ji ɗaya, ko kuma ka taimake mu, ai ko ka bi mu, ko kuma ka ƙi bin mu amma ka yi shiru, ko kuma za mu kashe ka. Ambulan uku ce za a baka. Ka bi mu, ga nan alheri a ciki. Ka bi mu, ka taimake mu. Ba za ka karɓa ba, ba za ka bi mu ba, to ka rufe bakinka. Ba za ka yi haka ba, to ga ambulan ta uku, ita ce ta mutuwa. Duka ba ku san da wannan ba. Sai wani ya zo ya samu wani malami bai san yanayin da yake ci ba, matsoracin banza, matsoracin wofi, ai wani matsoraci ne, ai wani kaza. Kai ka san abin da wasu suke fuskanta? Kai ka san bala'in da wasu suke fuskanta? Kai wannan ambulan guda uku aka maka tayi, ya labari? Ta kai mai uzuri, kai masa uzuri wallahi. Amma kuma tana da daɗi bayan an mutu. To kun ji abin da aka ce Annabi Ibrahim. Wato ba ma so muna karanta Ƙur'anin kawai mu karanta shi mu wuce a haka ba tare da muna tsatsafewa muna mutane su gane me ake nufi da uqtuluhu, ku kashe shi. Annabawa nawa aka kashe? Yankan rago fa. Annabi Yahaya ba kun san shi ba? Yanda zaka kwantar da ragon gidanka ka yanka shi, haka kafirai suka yanka shi. Annabi Zakariya ba ku san shi ba? Haka aka sa wuka aka yanke shi tilas. Kuma wanda suka yanke shi sun ci gaba da rayuwarsu. Azaba kuma magana, akwai inda za a kai ka iska za a buga ma iska, kurin dubura ka za a cusa maka roba ta buga iska, ba duka ba zagi. In ka cika kawai sai ka fashe. Wallahi al'azim. Allah kare mu. Shi yasa kullum wallahi na karanta tarihin annabawa, ce kai mutanen nan sun yi ƙoƙari, sun yi haƙuri. Annabi Musa fa malam da Fir'auna ya sa shi a gaba yana neman sa. A ƙarƙashin wannan ayar, innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Tafiya yayi ta yi da ƙafa malam, ko abin hawa bai samu ba, ba kuɗi ba abinci. Ya ɗauki watanni lokaci yana tafiya a ƙafa, sai da ƙafarsa ta faffashe ta kukumbura, jini take zubarwa kafin ya isa Madayana. Madayana, ai Annabi Musa ai ya je Madayana. Madayana da aka ce waila Madayana akahum Shu'aiba, ai ya je Madayana. Ka je ka karanta a tarihi me kai shi Madayana. Guduwa yayi daga Misra saboda bala'in Fir'auna, zalimin mai mulki. Ga yunwa ga rashin abinci. A lokacin ne je tarar da wannan yara 'yan mata guda biyu sun zo suna ƙoƙarin ɗiban ruwa za su kai gida, shine ya taimaka musu. Qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir ɗin nan yunwa yake ji a lokacin, yace malaman tafsiri suka fassara cewa Allah ya bashi abin da zai dan ci saboda ya yi taimako wani. Malam, duk mutumin da yake maƙiyi ne, kar ka yi wasa da shi. Maƙiyi ba Kuma kar kai gaba da, kar kai wasa da ƙiyayyarsa, ko yaya ka shirya masa. Ba abin da bai zai maka ba. In dai an ce ma wani maƙiyinka ne, ka yadda wani baya son ka, kaka yadda da dariyarsa. In ka ga yana maka dariya, to gawayi ne a cikin cikinsa. To ba kuma wanda suke cikin haɗari a cikin irin wannan yanayi irin masu da'awa suna karantarwa, musamman a lokacin da mutane suka rungumi ƙarya suka ce ita ce. Akwai ƙasar da fa aka zo gaba ɗaya ce aka yi kar wani limami ya sake huɗuba yana jan wata aya yana jan hadisi a ƙasar gaba ɗaya. Ta magana kawai akan zamantakewa. Ko bai isa bai canja. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Wa qala innama ittakhadhtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayati dunya. Na'am.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا. إمام ابن كثير ده إمام الكسائي ده أبو عمرو ده يعقوب sun karanta da mawaddatu maimakon mawaddata. Ma'ana kun ji malam da ya zo karanta mana sai ce mawaddata. To amma a kirar waɗannan mawaddatu ne raf'an bila tanwinin bainikum. Wannan khaf ɗin kuma bil idafa ne. Ala ma'ana innal ladhina ittakhadhtum min dunillahi awthanan hiya mawaddatu bainakum. Waɗanda kuka riƙa wasu gumaka kuke bauta musu ba Allah ba, soyayya ce kawai tsakaninku, kuna son su ne, amma ba dan sun cancanta a bauta musu ba fil hayatid duniya, a wannan rayuwa ta duniya. Kuma wannan soyayyar thumma tanqati'u wala tanfa'u fil akhirah, za ta yanke kuma za ta yi amfani ba ranar tashi alƙiyama. Imam Hamza da Hafs, kamar yadda Allah ya karanta mana, su kuma suka karanta mawaddata ba da tanwini ba, alal idafa. Wasu kuma suka ce mawaddatan bainakum, mansuba munawwana, bainakum ba bainikum ba, bainakum. Abinda suke nufi innama innakum innama takhaztum hadhihi al-awthan, kun riki waɗannan gumaka ne mawaddatan bainakum fil hayatid dunya, dan nuna soyayya tsakaninku a wannan rayuwa ta duniya. Wato kuna zuwa ku haɗu akan yi musu bauta, tatawaraduna ala ibadatiha wa tatawasaluna alaiha fid dunya, kuna ta zumunci saboda bin gumaka, kun haɗu kun haɗa kai kuna bautan gunki. To amma ranar kiyama, thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd, ranar tashi alƙiyama sashen ku zai butulce wa sashi, zai ce ba ni ba kai, wa yal'anu ba'dukum ba'da, kuma sashen ku sai ya tsine wa sashi la'anta. Abinda ake nufi tatabarra'ul awsan min abidiha, duk gunkin da ka bauta masa, duk abin da ka bauta masa ba Allah ba, ko gunki ko ra'ayi ko mutum ko ma waye ka bauta mai ba Allah ba, wallahi ranar tashin alkiyama sai ya butulce maka, kai ma ka butulce masa, sai kun yi tsinanneniya.
Duk wanda ya bauta wani ba Allah ba, wallahi gunkin da kake bautawa, ra'ayin da kake bautawa, wallahi sai ya zo a kiyama gunkin yana cewa ni na sa ka, ina ruwana da kai, Allah ya tsine maka albarka, kai fa da ka masa, kai fa da kai masa wannan fa bautar, kai da ka masa wannan aikin bautar, zai tsine maka. In kabarin wani kaje suka sa maka, kana ta zuwa kana bin kabarin wani, wallahi sai mai kabarin ya tashi ya la'ance ka. Wani Allah ya tsine maka da ka bauta mini, gashi ka ja mun bala'i, Allah yana tambaya na. Haka in rana ka bautawa, haka in itace ka bautawa. An ga wani an je binne wani a makabarta, aka ga wani ya tsaya da dogon carbinsa mai ɗari, iya ta fama a gindin wani kabari yana Tanko, Tanko, Tanko. Sai wani ya ce ta amana wannan ku ka gamu da wahala, ce ka kira Allah mana ka huta. Malam ku yi haƙuri, kun san me yake faruwa? Haka suke gaya musu in sun mutu su bauta musu. Innama na'buduhum liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ai muna bauta musu ne don su ƙara mana matsayi a wajen Allah. Mutum ya sha iska ya nuna cewa ka bi shi ko ya mutu ka bauta a kabarinsa, ka riƙe shi, shine zai kai ka, shine zai maka. Ka rabu da mutum in ya yadda da mutum ɗan uwansa, in ya ji yana son wani, irin abin da zai masa. Da shi yasa malamai suka ce ku ɗora mutane akan aƙida, akan tauhidi, akan kaɗaita Allah shi shi kadai. Rana ba ta isa abota mata ba, duba girman rana, ta fi duniya girma, amma wallahi ba ta kai ba. Wata ba ta isa ba, duba girman wata, wallahi wata bai isa abota masa ba. Taurari ba su isa ba, tauraro ɗaya ya ninka wannan duniyar ta kaso miliyoyi. Tauraro ɗaya da kake gani a sama, girmansa ya fi wannan duniyar da muke ciki dukan ta sau miliyoyi. La tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. To ya wani zai zo ya ce wai riƙe wani bauta mai? Ya wani zai zo ya ce wai zan yi addu'a wai in kira wani? Ya wani zai zo ya ce min wai in na shiga matsala wai in kama wani? Dama akwai wani wani bayan Allah? Mu ba mu san shi ba wallahi. Tauhidi ba sa son irin wannan wa'azin. Ha gani ko? Haga suna raba mutane da bayan Allah ko? Haga ana nuna bayan Allah ba su isa ba ko? Haga abin da suke ko? Haga makiya waliyan Allah ko? Haga bayan Allah ya sauke. Gashi nan kuna gani dai zahiri. Haka mutum yana bautar ɗan uwansa mutum. Ka fa san garin su ga can ba Afirka, wancan garin. Akwai ba abokanansa. Akwai abokanansa sun san shi, sun rayu da shi. Amma zuwa liƙa maka hotonsa a ce ka je ka ta bauta masa. Ai sun isa ne, ai ya isa ne. Akwai wani wanda ya isa shi da ya fi Allah? To ka banni na riƙe Allah mana. Ko kuma wani ya ɗauko wani abu ya kawo maka ba na annabi ba, ya ce maka wai shi ma gashi. Ah, to bayan wanda annabi ya zo min da shi kuma sai an gayyato min wani kale, ni da nake da dahir, wanda ya kama annabi ya riƙe abin da manzo Allah ya zo da shi bai isa ba. Yau dama akwai wani wanda yake da wani sauran matsayi da daraja bayan an gama bayanin matsayi da daraja annabi kuma? In dai a wajen wai abi abin da ya faɗa ne? Ai sai dai in ya dace da na annabi a ce to ai dama annabi ya faɗa, za mu girmama ka ne saboda ka bi abin da annabi ya zo da shi, amma wallahi baka isa ba ka zo da saɓanin abin da manzo Allah ya zo da shi kuma mu baka wani girma, baka isa ba. To wannan shine bambancin sunna da bid'a. Ita sunna sak take tafiya, seti seti.
Ita kuma bid'a sai an yi kwana. Kamar wata mota ce da ta ci Santa Boris. Duk motoci suna tafiya a haka a miƙe, ita kuma sai dai ga tana haka. Kuma amma fa wai haka za ta, wai Wudil za ta tafi, amma ta yi haka. Tana rusa gudu amma fa a karkace. Allah ka raba mu da bid'a. Ku bi manzon Allah da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gaskiya ba da ƙarya ba. Ku zauna lafiya ku huta. Amma wallahi idan ba ku bi annabi ba kun daina bacci fa. Sai an faɗa annabi, wallahi sai an faɗa abin da ba kwa so. ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار. Gabaki ɗayanku jami'an, al'abiduna wal ma'budun, masu bauta da wanda aka bauta musu, duk duka ‘yan wuta ne, in ji Allah. Wa ma lakum min nasirin. A kurkuku ya ce ba komai, aka buɗe aka sa shi a kurkuku. Kaka ga munin kurkukun da ya je can kuma sai ya ce to nan kuma nan za mu yi da'awa, tunda dai ba shi kaɗai aka ajiye ba, ba da aljanu ba ne, da mutane ne. A nan ya ta zuba abubuwa, ya yi ta rubuce-rubuce, ya samu dama za a ci da shi kyauta. Shi bawan Allah duk inda yake fa aikin alheri yake. Matsalar ka kawai, me yasa ya yi imani, me yasa ya riƙe gaskiya? Ibn Hazmin al-Andalusi, Ibn Hazm suka matsanta masa, suka bunka wa littafansa wuta, suka ƙone su. Wai dan me? Ya ma daina zuwa ya yi karatun ya zo ya gaya mutane. Ku tuna tarihi yan uwana. Karab kacab wuta. Yace in tahriqul qirtas lam tahriqul ladhi tadammanahu al-qirtas. In kuka kona takaddu, waɗannan takaddu qaratis, takaddu da aka yi rubutu, to ai ba ku ƙone alladhi tadammanahu al-qirtas ba, rubutun ciki kam ai ba ku ƙone shi ba, saboda ai abin da aka rubuta a ciki ai an karanta shi, tunda an karanta shi ko ai an haddace shi. Ba sani ba, ashe gaba ɗaya labararin ta sai haddace ta. Yace yusiru ma'i haisu istaqallat raka'ibi wa yanzilu in anzil wa yudfanu fi qabri. Ilimina yana tafiya da ni duk inda abun hawa na ya sauka, duk inda na sauke zango. Ibn Hazm ya ce da ilimina nake tafiya, in na sauka ya sauka, in na tafi ya tafi. Ba littafin da ke cikin gida ba ne, ba labararin ba ne ba. Wa yudfanu fi qabri, ya ce kuma za a binne ni da ni da ilimina a cikin kabarina. Haka ranar da Abdullahi bin Abbas ya rasu aka binne shi, wani yake cewa dufina al-yawma ilmun kasir, yau an binne ilimi mai yawa, saboda ai da kayan sa ya tafi, yana cikin kwanyar. Wanda ya haddace Qur'ani ba da Qur'anin sai ya tafi ba, ya haddace Buhari ba da Buharin sai ya tafi ba, ya haddace Abu Dawud ba da Abu Dawud sai ya ce to kun makara. Duk inda nake da karatuna nake, in ji wa, in ji Ibnu Azmin. An daɗe ana bugawa, an daɗe ana ƙin gaskiya. Kuma ita matsalar duniya malam, duk waɗanda suke so su ci ta, su more ta, su sakata, su wala, su aikata haram, su zalunci, to fa ba sa so su ji ana wa'azi. Wallahi ko tari kai inda na wa'azin sai ya ce da mu yake tari, in ka ho ho, ya ce baka ji da ya fara tarin, ya fara yana kiran Ha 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 ba, ai haɗin wani yake nufi ai. Wallahi ina faɗin wannan ne saboda matasa. Ku shirya wa wannan hanyar, ku yi ilimi, ku yi karatu, ku gaji su Annabi Ibrahim. Ya ce zan tafi muhajirun ila rabbi. Ina ya tafi? Daga Kufa, daga Iraki ya tafi Sham. Ina ne Sham? Ita ce inda na baku tarihi kwanan nan, Siriya ɗin nan da ake faɗa ana ta yaƙi ana kashe musulmi, wannan tsibirin. Malaman tafsiri suka ce min sawadil Kufa ila Harran, sannan ila Sham. Ya je Harran, ya je Sham. Shi da wa? Da shi da wannan Ludu ɗin ɗan uwansa, ɗansa kenan, ɗan babban ɗan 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 uwansa, da kuma matarsa Saratu. A lokacin da ya hijira gaba ɗaya duk duniya su uku ne. Ya kama hanya ya tafi, inni muhajirun ila rabbi, ya ɗauki Lut ya ce zo mu tafi. Shi sa malam ɗan uwa a fahimta abokin tafiya ne. Duk wanda yake tare da kai a da'awa ya fahimci tafiyarka to abokin tafiya ne. Da haka ya ɗauke shi suka tafi. Mata kuma daman kaga za ta yi da'a. To shi ma Annabi Ibrahim shine awwal man hajara, shine mutum na farko da ya fara yin hijira. Me yasa? Ya baro wurin da ake matsantawa ya zo inda zai yada addini. Imam Muqatil ya ce hajara Ibrahim, a lokacin da Annabi Ibrahim ya yi hijira, ka san shekararsa nawa? 75. Yanzu mu 75 ai mun fara haɗa kayan mu ma za mu yi gaba sai lahira. Allah ka ba mu masu yawa masu albarka, ka sa mu daɗe a duniya, kafar mu lafiya ƙalau, bakin mu lafiya ƙalau, idan mu lafiya ƙalau, kunnen mu lafiya ƙalau, gaɓoɓin mu lafiya ƙalau, da kuma kuɗin kashewa aljihu ya Allah. A daɗe ana bugawa da aƙida da imani. Wai a lokacin za tunda an ce akwai kuɗin kashewa, ka ce Allah ya saka. Ka ji duk karatun da ne bai ce Allah saka ba, sai yanzu na ce da kuɗin kashewa da aljihu. Amin. Wai ka san ɗan shekara 75? Ka taɓa ganin dattijo ɗan shekara 75 a unguwarku, a garinku? A lokacin za a fita gwagwarmayar addinin, kana shirme, kana ta bacci kawai. Yaro matashi lafiya ka kalau, kamar za ka daki ƙarfe ya cire, amma ina, ka zama mace. Fito a yi harka da kai, kana shirme. Inni muhajirun ila rabbi, zan yi hijira zuwa ga ubangijina. Innahu huwal azizul hakim. Lalle Allah shine al-azizu, mabuwayi, al-hakimu, mai hikima. Ga kissa ta zo tsakiya, ga kuma lokaci ya zo. Allah ya saka da alheri. Ai saboda ka ci na dare shi yasa zaka ci yunwa. Ni yanzu nan da kake gani na, in ban da ruwa da suke ta dura mun ba, ba abin da yake cikina. Yunwa nake ji kamar me. A nan zan tsaya wallahi. Rike kayan ka kai. Sai da ya tsallaka wajen mai awara can fa je ya share na 500. Ka ji wai mu je zuwa. Allah ya sa muku albarka. Allah ya ba mu dacewa. Sati mai zuwa insha Allah ta'ala sai mu dora mu ji me ya faru. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya mana afuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.